Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Jamhuriyar Nijar da ma Afirka da kuma sharhi kan al'amuran yau da kullum kan wasu muhimman abubuwa da ke faruwa a ƙasashenmu na Afirka ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. A wannan karo dai za mu tattauna ne dangane da batun shugaban sojojin Najeriya wato Christopher Musa, inda ya bayyana cewa Najeriya na fama da wani yanayi wanda za a iya cewa da kuɗin ta ma amma makaman ya yi mata wahala. Kuma an tabbatar da cewa har yanzu akwai haɗaka tsakanin sojojin Nijar da sojojin Najeriya a iyakoki. Domin kuwa wato shugaban sojojin Najeriya ya ce Nijar tana da tabbacin cewa ƙasa ɗaya ba za ta iya yaƙi da matsalolin da suke addabar yankunan Sahara ba. Shi yasa har yanzu Nijar ɗin bata janye dakarunta ba daga cikin haɗin gwiwar da take da shi tsakaninta da Najeriya a wasu yankuna na boda. Wannan dai za a iya cewa sanarwar na zuwa ne a daidai gabar da za a iya cewa Nijar ɗin ta haramta ma Najeriya saukar jiragenta a ƙasar tata. A satin da dai ya gabata ne jamhuriyar ta Nijar ta yi barazanar cewa dukkan jiragen kasuwancin Najeriya ba za su ƙara sauka a ƙasar ta ba. Hakan dai ya ji hankalin mahukunta ƙwarai da gaske da ake ganin cewa dangantaka ta yi tsami tun bayan wato shigar rikicin da wato shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya da Nijar ɗin. Musamman ma a batun ɗinke ɓarakan nan da ke tsakanin ƙungiyar ECOWAS da jamhuriyar ta Nijar. Za a iya cewa dai Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya yi baƙin jini ga 'yan ƙasar ta Nijar. Yanzu haka dai za a iya cewa Janar Tani Abdurrahmane, shugaban wato rundunar sojin ta Nijar, a maida martani da ga Tinubu a lokacin da za a iya cewa ya kakkausar suka dangane da martanin da Tinubu ya maida ma sauran ƙasashen na Afirka. Ƙasar Nijar ɗin dai da a yanzu haka take ƙarƙashin takunkumin ƙungiyar ECOWAS. Sai dai kuma wannan rana ake sa ran ƙungiyar ta ECOWAS za ta cire wancan takunkumi da ke tsakanin Nijar ɗin. Wasu na kallon cewa Mali, Burkina Faso har yanzu su ma suna ƙarƙashin wannan ƙungiya. A martanin da sakataren ta wato ya tabbatar da cewa a wani taro na musamman na manema labarai da sakataren ƙungiyar ta ECOWAS na faɗin Afirka ya yi, inda ya tabbatar da cewa ƙasashen ba su cika ƙa'ida ta ficiya daga cikin wannan ƙungiya ba. Sai dai kuma ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso suna da haɗin gwiwa bayan da suka fice daga ƙungiyar G5 kuma suka shiga wato ƙungiyar Sahel Alliance, wacce ita ce yanzu haka ƙungiya ko kuma a ce rundunar da ke kula da yankunan na Sahara. Kuma za a iya cewa dai ana samun ci gaba. A cewar masana ɓangaren tsaro, suna ganin cewa Nijar ɗin na samun ci gaba, musamman ma idan aka ɗauki yankunan Difa da wasu wurare da suka shafi wato bodar da ta shafi Maiduguri da kuma tsakanin Mali da Burkina Faso. Sai dai yanzu haka za a iya cewa ba za a rasa wato ɗaiɗai irin abubuwan da ke faruwa ba, kuma rundunar ta ce tana iya ƙoƙarinta wajen magance waccan matsala. Wasu kuma na zargin cewa Turawan Faransa ne kaɗai ke ƙoƙarin haɗa wannan rikicin Najeriya da Nijar.